Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da sharhin wata waƙa wadda Hamisu Breaker ya sa mata suna Jamilun Jiddan. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hamisu Breaker ya yi wata waƙa sabuwa wadda ta zo da zuwa, sannan kuma waƙa ce wadda ya zamto ta masoya, sannan kuma waƙa ce wadda idan kana jin ta ba za ka so tashi ba. Wannan waƙa ba kowace waƙa ba ce illa Jamilun Jidda. Wannan waƙa tana da daɗi sosai, sannan kuma waƙa ce wadda aka faɗi kalamai zafafa a cikinta. Dama kun san Hamisu Breaker yana ƙoƙari wajen rera waƙa, sannan kuma tauraruwarsa tana haskawa, sannan kuma wannan waƙa idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa ta ci sunanta. Domin waƙa ce wadda take ɗauke da darasi, sannan kuma take ɗauke da kalamai daɗaɗa na masoya domin jin daɗin masoya. To wannan waƙar idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa waƙar ta musamman ce, kuma waƙar an zo da salo na daban. Sannan kuma wannan waƙa ta yi tashe, sannan ana yawaita alfahari da waƙar, domin idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa waƙa ce ta musamman, sannan kuma shi kansa da ya tsaya ya rera waƙar ya yi ƙoƙari wajen rera, domin a masana'antar Kannywood yana ba da gudunmawa wajen sakin waƙoƙi daɗaɗa, sannan kuma wannan waƙar ita ma tana cikin daɗaɗɗen waƙoƙinsa wanda ya saka a wannan shekarar. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar muku domin faɗakantar da ku, ilmantar da ku, nishaɗantar da ku da kuma sakin sababbin labarai na masana'antar Kannywood da kuma sakar muku sababbin novels wanda suke ɗauke da darasi da kuma ma'ana masu daɗi a tasharmu ta AA na Congo Production TV. Mun gode. Wannan waƙar sunanta Jamilun Jidda. Zan so ka saurare ta idan baka saurare ta ba.